Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abun da zan gaya muku, ranar ina dawowa daga cikin ƙasar Benin, Cotonou kenan. Na shigo ta ɓangaren Birnin Kebbi. Na bi hanyar, muna cikin Zamfara, muka haɗu da wasu 'yan immigration. Suka ce min ni, saboda ni ɗan Nijar ne, dole sai na biya 20,000 zan wuce. 20,000. Ni kuma lokaci mun abun da suke a hannuna naira 6,000, sai kuɗin sefa, kuɗin ta ƙasar Cotonou kenan, ƙasar Nijar. Na cire jikka 5, sai ga 20,000 naira na ɗauka na bashi. Na ce masa tukuna dan Allah, ya ce shi ayi ba aikin Allah ya ce ba. Na ɗauka na bashi. Ni kuma da na ce masa dan Allah sau ɗaya ka yi haƙuri, ya ce shi ba aikin Allah ya ce ba. Ni kuma daga nan ban ƙara ce masa Allah ba, ban ce masa yi haƙuri ba. Wani immigration ne a cikin Zamfara. Saboda me? Tun da ya ce ba aikin Allah ya ce ba, ni kuma zan nuna masa ni kuma aikin Allah nake yi. Na rantse girman Allah da ya halicce ni, ban taɓa roƙa Allah ba ko sau ɗaya. Ban samu biyan buƙata ba tukuna tun da na tashi a duniya. Ni kuma tun da ya ce shi ba aikin Allah ya ce ba, ni kuma ga da abun da zan haɗa shi kenan. Da wannan Alƙur'ani zan haɗa shi, na nuna masa ni kuma na fi ƙarfinsa. Kuɗi ne 20,000 dai, 20,000 dai, na tabbatar yanzu ya ƙarar da su. Saura rayuwarsa. Kowane 1,000 sai ya haifar da miliyo 1. Na rantse girman Allah sai ya kashe sama da miliyo 20. Billahi lazi ba zai samu biyan buƙata a jikinsa ba. Idan bai mutu ba, to na rantse girman Allah shi kuma ba zai taɓa jin daɗin duniya ba. Na rantse girman Allah har lokacin ajalinsa ya zo. Billahi lazi la ilaha illallahu, tun da na ce masa dan Allah ya ce bai sani Allah ba, bai aikin Allah yake ba. To na rantse girman Allah, ni kuma sai na nuna masa. Duk azzalimi irin waɗannan, na rantse girman Allah, mu ne maganinsu. Billahi lazi la ilaha illallahu, ni kuma sai na gama da shi. Billahi lazi. Ban taɓa yi zalunci ba tun da na yi karatu na tashi a duniya. Amma wallahi tallahi wannan kuma bai zalunci ba ne wannan. Shi ne ya ce bai aikin Allah ya ce ba, kuma ya karɓa kuɗina a bisa ƙa'ida. Idan yadda ake karɓawa kowa haka ya karɓa min, tun da boda nawa na tsallaka da na zo, da zan shigo, zuwa na da dawowa na duk. Yadda kowa yake biya, haka nake biya. Amma shi kuma ya ce sai na biya 20,000. Na ɗauka na bashi. To duk wanda ya haɗu da wannan bidiyo ya tura masa, ina ce masa albishiri. Na rantse girman Allah, rayuwarsa ta ƙare. Ba zan kashe shi ba, bai ni ne na saka masa rayin ba. Amma na tabbatar gara ya mutu ya fi rayuwarsa a duniya yanzu. Mutuwar ta fi rayuwarsa a duniya yanzu. Wallahi tallahi, idan bai zalunci ba, to bismillah, a je zuwa. Kuma ina neman duk ɗan makaranta wanda ya zauna a cikin makaranta, ko kwana ɗaya ne a makarantar allo. Ina buƙatar dan girman Allah tun daga nan har zuwa Senegal, tun daga nan har zuwa Saudiya, duk wanda ya haɗu da bidiyon nan, ina buƙatar kuma ya karanta min Tabbat Yada sau bakwai kawai. Na gode masa. Sau bakwai kawai ya tofa a hannayensa ya kife a ƙasa. Ya yi niyya kamar yadda na yi niyya a kan wannan immigration nan. Kuma ƙofa a buɗe, ko waye ne, inda aka ce wannan almajiri ne irina, Idan an zalunce su kamar haka, wallahi ƙofa a buɗe, kamar yadda na tura yanzu shi ma ya tashi ya tura a duniya ta gani. Duk inda almajiri ke zai kama masa, saboda azzalumai sun yi yawa. Immigration ba a kan boda ba, a tsakiyar gari. Bai wani abu ka gani a hannuna ba, kace sai na baka 20,000. Ni kuma ban yi jayayya da shi ba, tun da na ce masa dan Allah ya ce ba aikin Allah ya ce ba. Ya ce wallahi tallahi sai na aje 20,000. Ni kuma ban yi jayayya da shi ba, tun da na sani abun da ni kuma na yi niyya a zuciyata kuma zan isar. Assalamu alaikum.